بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Za mu ci gaba da karatunmu na ilimin usulul fiqh daga littafin nan dai da muka saba karantawa, wato Miftahul Usul na Imam Sharif Tilmisani. Karatunmu yayi daidai da kusan inda muke a usul a mustalahul hadith, inda yake magana kan adala. Amma kafin mu shiga daidai inda yake, yana da kyau mu tuna da abin da ya gangaro da mu har muka zo nan wajen. Shi wannan littafi na usulul fiqh dama ya ce mana al-aslun naqli, wato ad-dalilun naqli. An aka ce ad-dalilun naqli, ana nufin alqur'ani da hadisi, su ne al-aslun naqli ko al-dalilun naqli, al-wahyayn ko al-nutqayn. Ko in aka faɗe su, to ya ce wa'innan abubuwan guda biyu suna kafin a yi aiki da su sai sun cika sharuɗa guda huɗu. Sharaɗi na farko shine ya zama akwai sihhatu sanad. Sihhatu sanad, dole ne ya zama isnadin su ya inganta. Amma mun riga mun sani alkur'ani gaba ɗayansa isnadinsa ba magana a kai, saboda haka sai binciken ya koma kan hadisi. Sharaɗin sihhatu sanad ɗin, sai mai binciken shi akan isnadin hadisi, saboda na alkur'ani shi babu shakku a cikinsa don mutawatiri ne. Sharaɗi na biyu shine mene? Ittidahu dalala. Dole ya zama dalalan wannan hadisin ko ayar alkur'ani din a bayyane yake, wanda in mun zo kan shi za mu ga yadda zai magana akan as-zahir wal mu'awwal wal mujmal wan nass. Sannan sharaɗi na uku shine ya zama mustamir al-hukmi, wato hukuncin shi na ci gaba, ba a yanke shi ba. Domin mun sani a zamanin saukan wahayi, Allah subhanahu wataala yakan saukar da aya sai ya tsayar da wannan hukuncin, a kawo wani sabon hukunci ko. To idan haka ya faru, to ba za a yi aiki da shi ba. Amma idan ya zama hukuncinsa ya ci gaba har wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to za a yi aiki da shi. Sharadi na huɗu na ƙarshe shine ya zama at-tarjih ko ar-rujhan inda ta'arud, ya zama yarin jaya idan ya zo ya saba da wani. Idan ka sami hadisai guda biyu ko dalilai guda biyu, sabanin alkur'ani da hadisi, sai ka ga sun ɗaya ɗaya ya saba wa ɗaya, to za ka tsaya ka gani ne wanne ya fi inganci, sai ka yi aiki da shi. Wanda aka fi shi inganci ba za ka yi aiki da shi ba. Mafhum? So wa'annan sharuɗan guda huɗu gaba ɗaya kusan rabin, fiye da rabin littafin nan, za ka iya cewa ninki kashi 80 cikin 100 na littafin magana kan wa'annan sharuɗan ne guda huɗu. To, mun fara magana akan sihhatu sanad ne da yadda ake samun saɓani wajen malamai wajen fitar da hukunce-hukunce saboda saɓanin da suke da shi akan sihhatu sanad. To shine fa muka yi magana akan abubuwan da suke sa isnadi ya zama ba ingantacce ba, har muka gangaro zuwa ga adala ɗin. A nan sai ya ce wa min zalika aljahlu bi adalatin rawi wa huwa al-majhulul hal. Ya ce daga cikin waɗannan abubuwan da suke sa a ƙi aiki da hadisi ko a yi saɓani cikin aiki da hadisi shine ya zama rawin da ya ruwaici wannan hadisin majhulul hal, wato aljahlu bi adalatin rawi, ba a san cewa adali ne ko ba adali ba. Duk wanda ba a san adali ne ko ba adali ba, shi ake cewa majhulul hal. A wajen malaman hadisi akwai majhul guda biyu ne: akwai majhulul ayn, akwai majhulul hal. Majhulul ayn shine majhul na asali wanda ba a san shi ba gaba ɗaya. Zan ƙara bayani amma wanda ba a san shi ba. Majhulul hal shi kuma ana nufin wanda aka san shi amma ba a san adalcin shi ba, shin adali ne ko ba adali ba. Kuma mun yi magana akan adali ko a cikin ilimin hadisi, a cikin Baiquniya. So na farkon nan da aka ce majhulul ayn, abin da ake nufi da shi wato ba a san shi ba, ba wai ba a san shi ba gaba ɗaya, a'a, an san sunan shi, kila ba an san sunan mahaifin shi da kakannin shi da kowa. Me ba a sani ba kan shi kenan da har aka kira shi majhulul ayn? Kawai abin da ba a sani ba shine wai shi ɗalibansa, ɗalibi ɗaya yake da shi, shine kawai ake ce majhulul hal, majhulul ayn. Ɗalibi ɗaya yake da shi.
Wato wajen malami ɗaya, mutum ɗaya ne ya ruwaita hadisi wajensa, shikenan. Shi yasa ake ce masa majhulul hal. Inda wanda suka ruwaita hadisi a wajensa sun kai biyu, ya tashi a majhulul hal. Al-imam al-Hakim ina ganin a cikin tarifinsa na as-sahih, a cikin mai sunan littafin sa Ma'rifatu Ulumul Hadith, ya faɗi cewan yana magana akan hadisi sahihi a wajen al-Imam Bukhari da Muslim, ya ce shine mene? Ma rawahu sahabiyyun rufi'a an husmul jahala bi an yakuna lahu rawiyani. Yace ya zama sahabi ya ruwaici wannan hadisin, sahabin nan wanda an cire masa jahala, ba shi da jahala. Ta hanyar mene aka cire masa jahala ko bai da jahala? Ta hanyar kasancewan yana da ɗalibai guda biyu, yana da rawiyani, dan ya kuna lahu rawiyani. Duk da suna da bayani sosai akan wannan magana, amma ba shine ya shafe mu ba. Abin da ya shafe mu dai yanzu, majhulul ayn, abin da ake nufi da shi shine wane? Shine mene? Wanda yake bayar, yake da ɗalibai ƙasa da biyu, wato ɗaya kenan. Duk da yake sun ce ana iya cire masa jahala idan ya zama ya shahara a wani fannin. Imam Suyuti ya ce ka najdatin wa bar, kamar a ce ya shahara da kyauta, ya shahara da kyauta ta wani a tarihinsa, amma a wajen hadisi ɗalibi ɗaya ne ya ansa hadisi wajensa. To wannan zai zama ya tashi a ciki, ya tashi a majhul. Ko kuma bir, ko kuma ya zama ya shahara da kirki da kasancewa shi mutumin kirki ne. Kai ba haka ba, ko ya shahara da ilimin fiqhu, ko ya shahara da tafsirin Alkur'ani, ko ya shahara da wani abu wanda yake na mutunci ne, na daraja ne, amma a ilimin hadisi masu riwaya a wajensa, wato bai da mai riwaya a wajensa sai mutum ɗaya. Wannan ya tashi a majhulul hal, majhulul ain. Majhulul hal kuma shine wanda aka san shi, aka san tarihinsa, kuma yana da almajirai din da yawa, amma ba a yi magana mai yawa ba, a yi magana wanda zai tabbatar da adalansa ba. Domin kowane, kamar yadda na mun taɓa faɗi a wani karatunmu na baya, cewa dukkan wa'innan ruwat ɗin da kake jin sunayensu a cikin hadisi, zaka ji sunaye kamar ba sa ƙarewa. Kullum ka buɗe littafin hadisi sai ka ji wani sunan da baka taɓa ji ba, ko? To waɗannan dukansu da muke ganin su, kowane ɗaya daga cikinsu yana da milaf, yana da fayil a wajen malaman hadisi. An buɗe fayil gare shi, an yi bayanin tarihin shi dalla dalla, filla filla, bayanin sunan shi da laƙabin shi da kunyan shi da mene da nasaban shi. Wannan duka akan suna ne. Wato sunan shi da aka haife shi da shi shine huwa Ali ibn Murra misali. Nasaban shi dan gari kaza ne. Alkunyan shi Abu Fulan, in ma yana da su da yawa za a faɗa. Laƙabin shi ana ce mai Alhaddad misali, ko duka wannan akan sunansa kenan. Sannan ai bayanin sanda aka haife shi, sannan ai bayanin sanda ya rasu, sannan ai bayanin malaman shi, sannan ai bayanin ɗaliban shi. Sannan kuma za a yi bayani akan in yayi tafiya garuruwa. In ya je garuruwa ya yi karatu, to ya je garin kaza, ya je garin kaza, ya je garin kaza, duka a fayil ɗinsu. Sannan baya ga wannan duka, a zo a yi magana akan adalcinsa da haddansa, ko dole ne a sani. So malamai suna yin bayani, wannan yana da hadda mai kyau, wannan haddan shi ba magana kai. Ina ganin wane ne, Ibnu Mishmishan ko wani haka, suna cewa shi baya da haddan ƙwaƙwalwa. Ko Ibnu Mishmishan, ina ganin shi ne baya da hadda na ƙwaƙwalwa, amma rubutu yake. Su kuma malaman hadisi sun fi girmama wanda yake da haddan ƙwaƙwalwa akan wanda yake da haddan rubutu. Su sun raina rubutu sosai, suna ganin rubutu ba abin dogaro ba ne. Har suna cewa mutum mai dogara da rubutunsa sahafi, sahafi. Suna cewa la ta'khudh al-ilma an sahafiyyin wala al-qur'ana an mushafiyyin. Kada ka ansa ilimi a wajen sahafi wanda baya iya karantarwa sai ya buɗe littafi. A wannan na da matsala. Daren da ba littafin fa kenan ba karatun. Ba haka aka san karatu ba. Ilmi mai, inji Imam Shafi'i, al-Imam Shafi'i ko, ilmi mai haythu ma wajjahtu yatba'uni, qalbi wi'a'un lahu la batna sunduqi, in kuntu fil bayti kana al-ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi. Haka ilimi ya kamata ya kasance, duk inda kake yana tare da kai. Su malaman hadisi su waɗanda suka sani kenan. Ba ka zama malami sai ya zama abin da yana kanka. La ta'khudh al-ilma an sahafiyyin wala al-qur'ana an mushafi. Qur'ani ba kanka karanta shi wajen wanda sai ya buɗe Qur'ani sannan zai karantar da kai. In babu abin a ƙwaƙwalwa, to gaskiya da matsala, domin idansa zai iya ganin masa kuskure. Kai ba haka ba ma, idansa kila yana ganin masa daidai din, amma duk wani ɗan matsala da aka samu, Da kuda zai dan fada kan wajen, zai iya ɗauka wannan ne, ɗigo ne, sai ya karanta maka faɗin a matsayin ka ko kuma sai ya kora kudan sannan zai iya karanta wajen. To kaga irin wannan akwai matsala. Ko kuma tawada ya zo a dan samu matsala ya zama ya ɗiga a wani waje, shikenan sai ya rikita lamura ko. So shi yasa su sun fi girmama wanda yake da hadda akan wanda kawai yake karantawa. So Ibnu Mishmishan shi yana cewa shi haddansa na rubutu ne, amma duk da haka littafinsa ya fi kwakwalwar mai ƙwaƙwalwa. An yarda da haddan, an yarda da rubutunsa saboda tsananin dukkansa a wajen rubutu da kuma bibi gyara yadda yake kula da abin da ya rubuta. So almuhim, ana mutum dai in yana da hadda, a ce a fayil ɗinsa ɗin nan ana bayani akan haddansa, ana bayani akan adalansa. So idan ya zama ba a samu bayani akan adalansa da haddansa ba, to shine ake cewa majhulul hal. Mafhum? Misalinsa ya ce mithlu ma idha ihtajja ashabuna fi ahadi qawlay al-mudawwana ala jawaz istiqbal al-qiblati li satir min ghairi daruratin bima rawa Khalid ibn Abi Salt bi isnadihi an Aisha annaha qalat radiyallahu anha annaha qalat. An ce idan ka faɗi sunan sahabi, dole ne, wajibi ne ko ka yi masa taraddi, wato ka ce radiyallahu anhu, ko da a cikin riwayan, a cikin littafin da kake karantawa ba a sa ba, babu laifi kai ka sa. Gane? Wato ballantana salati kenan ko? Ballantana a faɗi sunan sayyidina Rasulullah sallama, ai dole ne kai salati ko da ba a rubuta ba. Duk da wasu sun ce a'a, in dai ba a rubuta ba kakkai, sai dai kai a zuciyanka. Sai a'a, haba, ai kuskuren nashi ne za mu yi ko? Akwai ra'ayin Imam Ahmad ibn Hanbal a nan, akwai na Ad-Daraqutni akan wannan. Wasu suna ganin suna da tsanani akan cewa kar a canza wa mai riwaya riwayansa, cewa wannan ba riwaya ba ne. Suka ce ai salati ba riwaya ba ne, salati addu'a ne. Salati addu'a ne, ba ruwanka da mai riwaya ya faɗi ko bai faɗi ba. Kai an faɗi sunan sayyidina Rasulullah sallama ne kawai sai kai salati, ko kuma ka faɗi sunan sayyidina Rasulullah sallama ne kai salati, sawa'un mai riwaya wanda kake riwayata wajen shi ya faɗi ko bai faɗi ba, ba ruwanka. So a nan ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha qalat dhukira li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna qauman yakrahuna istiqbal al-qiblati bi furujihim فقال استقبلوا بمقعدتي القبلة وهو خاص بالبنيان. Yace misalin wannan matsalar shine matsalar a mudawwana akwai kauli biyu, akwai kaulani akan shin ya halasta mutum zai yi tsarki ko zai zagaya bayan gida domin bawali ko ga'iti ya kalla ƙibla, domin mun san hadisin da ya faɗi aka san haka ko? La tastaqbilu qiblata bi bawlin wala gha'it walakin sharriqu aw gharribu. To shine sai ya ce a nan sun ce ya halasta a cikin ɗaya daga cikin ƙaulayil mudawwana ɗin, ya ce ya halasta in dai akwai satir, wato in dai akwai abin da zai katange tsakaninka da kibla ɗin, wato in dai akwai gini kenan ko? In akwai gini to babu laifi, wato kana cikin bayi ne, ba kawai daji ba ne. Ya ce dalili akan haka shine hadisin da Khalid ibn Abi Salt ya ruwaita daga Sayyidatina Aisha radiyallahu anha, tana cewa an faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa akwai wasu mutane da sun ƙi yarda su iya fuskantar kibla, su sun ce ba za su kalli kibla ba a wajen ghaib. Sai ya ce mene? Sai ya ce a'a, to ni ma a juyar da bayan gidana ta hanyar da zai kalli kibla din, a juyar da shi ta yadda zai kalli kibla, ma'ana saboda in nuna musu cewa ba matsala ba ne kallon kibla in dai akwai abin da ya katange, in dai akwai gini. Mafu in ka je biyan bukatan ka, to in dai akwai gini, kana cikin gini ne, to ba laifi ba ne dan ka kalla kibla. Su kuma da suka tsananta suka ce a su ba za su kalla kibla ba, to sun yi kuskure. Bari ga ma sayyidul awwalin wal akhirin ya ce shi a juyar da nashi ya kalla nan wajen saboda ya koya musu ya halasta haka. Wannan a cikin wannan hadisin akwai wani darasi mai muhimmanci. Darasin shine idan kai jagora ne, abin koyi ne, to ka kiyaye akan abubuwan da kake aikatawa. Akwai abubuwan da suke halas ne, to inda abin da yake halas ne za a iya yi, za a iya bari ko, to ka riƙa kyautata, ka riƙa tabbatarwa kana yi wata rana, kana bari wata rana. Kar ka riƙa cewa kullum sai ka yi, domin idan kana yi to zai zama addini, za a ce dole sai an yi ne, za a koma a ce shine wajibi.
Wannan yana daga cikin fiqhun Imam Malik da ya ce malamai jagorori na addini bai yadda su riƙa zuwa, su riƙa yin sammako zuwa masallacin Juma'a ba. A kar su riƙa yi, su riƙa bari har sai lokaci, har sai kusa da zawali sannan su je masallacin Juma'a. Me yasa? Saboda idan suka riƙa zuwa, to kowa zai riƙa ganin cewa wannan shine sunna, shine abin da ya wajaba kowa ya yi. In kuma aka ce ai haka, shikenan sai addini, sai rayuwar al'umma ta lalata, ta wahala, a shiga cikin damuwa, saboda kasuwanci zai samu matsala, dan harkokin da ake yi dai na yau da kullum duka ya samu matsala. فهو فيقول من خالف من أصحابنا وغيرهم. خالد بن أبي الصلت قال فيه أبو ثور إنه مجهول، والمجهول عندنا لا يحتج به. Yace wanda ya saba da wannan mazhaban sai ya ce to ai Khalid ibn Abi Salt din da kuke magana, ai Abu Thawr ya faɗi cewa ai wannan ba Allah majhul ne, wal majhulu indana la yuhtaju bihi, shi kuma majhul an sani ba a kafa hujja da shi. Na'am. Malamanmu na Malikiya wanda suka tafi akan wancan fatawan sai su ce mene? Sai su ce a'a, ai sai su bayani annahu ma'ruful hal, ai wannan ma'ruful hal ne, ba majhulul hal ba ne, thiqa, amintacce ne. Fa inna thiqati alladhina la yarwuna illa an adlin qad rawaw anhu ka Mubarak ibn Fudalata wa Wasil maula Abi Uyayna wa ghayrihim. Yace malamanmu na Malikiya da suka tafi akan wancan fatawan sai su ce a'a, ai Khalid ibn Abi Salt ba majhul ba ne, amintaccen mutum ne. Me yasa ya zama amintaccen mutum? Sai su ce ai akwai waɗansu mutane waɗanda yake su ba sa ruwaitan hadisi a wajen mutum sai amintacce. An gane? Ba sa ruwaitan hadisi sai a wajen amintaccen mutum, kamar irin su al-Imam Malik. Al-Imam Malik baya san hadisi wajen kowa sai amintacce. Duk da an ce akwai mutum ɗaya da ake ɗan shakku akan, ko da an sani ma yana da illa, amma kuma shi illan nasa shi ma saboda Imam Malik bai san shi ba ne, domin shi ba ɗan garin Madina ba ne. So yake cewa wa'innan irin mutanen waɗanda ba su an san hadisi sai a wajen amintaccen mutane, amintattun mutane sun amshi hadisi wajensa. Kamar su wane? Kamar wane ne ya ce? Mubarak ibn Fudala da Wasil Maula Abi Uyayna. Ya ce kuma a ƙa'ida idan wanda bai ansan hadisi sai wajen amintacce ya ansa hadisi wajen mutum, to kamar ya amintar da shi ne, wato ya tawthiqin sa ne. Sai suka ce duk da dai wannan a cikin ilimin hadisi ba shi ne mazhaban da ake aiki da shi ba, domin a ka'ida hal Imam Suyuti ya faɗa wannan cewa walau khussa bidha, dan kawai mutum baya amsan hadisi sai wajen mutum amintacce, idan ya amsa hadisi wajen wannan mutumin ba, idan ya amsa hadisi wajen wani baya nufin yayi tawthiqin wannan mutum din ne, wato ya addala shi ne. Wa ghairihi. Fa in amkana riwayatul khabari an rajulin akhar ma'rufin fali ashabina an yujibu bidhalika. Idan kuma an sami wani hanya na cewa ai banda Khalid ibn Abi Salt ma akwai wani daban wanda ya ruwaici wannan hadisin, to shikenan kaga abin ya ƙara samun ƙarfi. Wa alam anna majhul al-hali qad ikhtalafa ahlul usul fi qabul riwayatihi. Ka sani majhul al-hal lalle malaman usul sun yi saɓani a cikin aiki da hadisin sa, ba malaman usul kadai ba, malaman hadisi ma sun yi saɓani akan amsan hadisin sa. Wal mas'alatu mashruhatun fi ilmi usul, ya ce mas'alan an riga an yi sharhin ta, an bassata ta a cikin ilimin usulul hadith. Da wannan ne muka kai ƙarshen magana akan adala, wato duk abubuwan da suke kawo saɓani, saɓanin aiki da hadisi ta hanyar hukuncin ingancin, ta hanyar hukuncin rawi kasancewar shi adali ne ko ba adali ba. Sai shiga al-kalamu an ad-dabt. الكلام في الضبط والاعتراض عليه بأمرين: أحدهما أن يذكر المعترض أن الراوي كثير السهو والغفلة، كما إذا احتج أصحابنا المغربيون على ما رواه ابن القاسم من أن رفع اليدين في الصلاة ليس إلا عند افتتاحها فقط، بما روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه إذا افتتح الصلاة ثم لا يعود. Yace daga cikin inda ake dan samun i'tiraf, wato suka ko rashin aiki da hadisi ta hanyar saboda dalilin hadda, shine ya zama wanda bai yarda da hadisin ba sai ya ce wannan rawin da ya rawaito wannan hadisin yana da yawan sahu, Yana da yawan rafkanwa. Rafkanwa, sahu, abin da ake nufi da shi shine mutum ya zama ya san abu, ba mantawa ya yi ba, amma in ya zo sai ya aikata akasin wannan abin saboda kwakwalwar shi ta ɗauke. Ba ya manta ba ne, abin da yake kan yin ne bai ma dawo cikin hayyacin shi ba yake yin wannan abin, amma yana tune da ilimin, yana tune, shi ne ake cewa sahu. Wal ghafla, da kuma rashin hadda. Shi wannan shi ya fi kama da nisyan. Ya ce misalinsa kamar malamanmu na Maghrib, malaman Malikiya na Maghrib suna aiki da riwayan Ibn al-Qasim, sai su ce ai lalle raf'ul yadaini fi salati, wato daga hannaye wajen sallah, a wajen kabbaran harama ne kadai ake yi. Me yasa? Saboda hadisin nan na sayyidina Rasulullah sallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yarfa'u yadayhi idza iftataha as-salata thumma la ya'ud. In ya daga hannunsa lokacin fara sallah, shikenan baya sake maimaitawa. Fa yaqulu al-mukhalifu min ash-shafi'iyya, malaman Shafi'iyya da suke saba wannan mazhaban, wanda suke ganin cewa duk dagowa daga kullama kabbara wa rafa'a, kullama rafa'a wa khafada rafa'a yadayhi, kamar yadda yake a wani hadisin, to sai su ce mene? Sai su ce wa min ashabina al-mashariqa, da ma malaman Malikiya su ma na mashriq. Hadha yarwihi Yazid ibn Abi Ziyad, wa qala fihi a'immatul hadith annahu qad sa'a hifzuhu wa ikhtalata dhihnuhu fi akhir umrihi. Yace Yazid ibn Abi Ziyad shine ya rawaito wannan hadisin, kuma lallai malamai sun ce haddansa ta yi rauni, an samu matsala, kwakwalwansa ya sami raunin hadda a ƙarshen rayuwarsa. Akwai abin da wa'inda ake cewa al-mukhtalitun, wato waɗanda suka sami raunin hadda daga baya a rayuwarsu. Da suna da kaifin hadda, an yarda da amincinsu, an yarda da haddansu, an yarda da komai nasu, amma saboda wani abu da ya faru da su, ko wani tsawon rayuwa, shekaru, rudin tsufa ya zo musu, ko kuma wani ibtila'i ya same su, misali na makanta, ya zama da yana dogara da haddan sani da littafin sani, sai ya zama babu, yanzu ba ido, baya gani, sai dai ya riƙa dan karantar da abin da ya iya tunawa. Ko kuma ya zama a'a, yana da haddan, yana akwai wa'inda ibtila'in da ya same su kawai shine gobara ne ya faru da littafansu, littafansu suka yi gobara, suka ƙone, tun daga nan ya zautu, suka zauce saboda tsananin alaƙansu da shaƙuwansu da littafin, sai da suka zauce, kwakwalwarsu ta rikice. To irin wa'innan kaga idan aka tabbatar hadisinsu bayan samun wannan matsalan ne, ba a amsan hadisinsu, amma kafin wannan matsalan ana amsan hadisinsu. So ya ce wannan Yazid ibn Abi Ziyad din yana da cikin wa'inda suka samu ikhtilaf din. وقد روى عنه سفيان بن عيينة بمكة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع عند الركوع. Yace kuma ya an amshi Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna ya ansa hadisi daga shi wannan Yazid ibn Abi Ziyad din, Zaid ibn Abi Ziyad din, Yazid ibn Abi Ziyad ya ansa hadisi wajensa wanda yake nuna akasin haka. Shi kuma ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yarfa'u inda ruku'i, yana daga hannunsa lokacin ruku. Qala Sufyan: falamma qadimtu al-Kufata sami'tuhu yaqulu kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadayhi inda iftitahi salati thumma la ya'ud, fa zanantu annahum laqanu. Yace Sufyan ibn Uyayna ya ce ni ga hadisin da na ji a wajen bawan Allah nan ya karantar da ni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga hannunsa a wajen ruku. Yace da na je garin Kufa kuma sai na samu yana karantar da hadisin ba haka ba, yana cewa hadisin da yake karantarwa a Kufa shine ya kasance yana daga hannunsa lokacin fara sallah, wato kabbarar harama kenan, bayan nan kuma baya daga hannu, baya maimaitawa. Yace to da na ji haka sai na san cewa duk yanda aka yi dai laqanu, sun masa talqini ne. Talqini mustalah ne a cikin mustalahat ɗin malaman hadisi. Abinda suke nufi da shi shine mutum, malami yana karantar da hadisi, sai a ce masa, "Malam, wannan hadisin naka ne?" Sai ya ce, "Eh, nawa ne." Sai su tambaye shi, mana wannan hadisin ya ce kaza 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 kaza, hadisin ka ne? Ya ce, "Eh, nawa ne." To wannan shi ake cewa talqin, musamman ya zama hadisin ba nasa din ba ne ko kuma ba a haka yake ba, wannan ake cewa talqin. Wal jawabu inda ashabina anna lam narwi hadha al hadith min tariqi Yazid. Malaman mu na Malikiya sai su ce a wannan hadisin ba daga wajen Yazid muka rawaice shi ba, Yazid ibn Abi Ziyad ba wajen shi muka rawaice shi ba, bal narwi hadha al hadith min tariqi Asim ibn Kulayb an abihi an Ali ibn Abi Talib. Mu mun rawaito wannan hadisin daga wane ne? Asim ibn Kulayb an abihi an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. الثاني An yakuna arrawi mimman yazidu bi ra'yihi fil hadithi hatta la yu'lama fihi min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma fihi min ziyadatihi. Yace a cikin ruwat akan samu wasu waɗanda su kuma sukan ƙara alfaz ɗinsu a cikin alfaz ɗin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake cewa mudraj kenan, al-idraj. Mutum ya riƙa ƙara lafazinsa domin ƙarin bayani ko kuma domin fassara ko domin wasu abubuwa ne. Wato hadisi ya zo da lafazinsa, sai sahabin ko rawin ya zo ya ƙara. Wannan kuma sanannen abu ne, yana faruwa sosai a cikin ilimin hadisi, a cikin hadisi. Misali, daga cikin hadisi akwai hadisin sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, sayyidina Rasulullah sallama ya ce: "Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna." Man mata yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Sai shi kuma ya ce: "Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna." Wato sayyidina Rasulullah sallama ya ce duk wanda ya mutu yana mai shirka da Allah subhanahu wataala, to zai shiga wuta. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud kuma ya ƙara ya ce: "Man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna." Duk wanda ya mutu yana baya shirka da Allah zai shiga aljanna. Aka ce wannan hadisin da ka ji shi wajen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce a'a, ga wanda na ji, ga wanda na ƙara. Ma'ana ɗaya kiyasi ne. To a nan ma ya ce wa misaluhu mahtaja bihi ashabu Abi Hanifata anna ratibata az-zuhri qablaha arba'u raka'atin la yafsiluha bainaha bi salam. Bima ruwiya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba'an qabla az-zuhri wa yaqulu arba'u raka'atin qabla az-zuhri la yafsalu bainahunna bi salamin tuftahu lahunna abwabu as-sama. Sun yi magana akan cewa sallar azahar kafin ita akwai nafila da ake yi ko? To akwai hadisin da ya zo ya ce nafilan nan za a yi shi raka a huɗu ne kuma ba a yin sallama a tsakani da saboda wannan hadisin. Fa yaqulu ashabuna wa ashabu Shafi'i, malamanmu da malaman Malikiya da suka saba da wannan mazhaban na Hanafiya sai su ce hadha yarwihi Ubaidatu ibn al-Mu'attab ad-Dabbi. Ubaidatu ibn al-Mu'attab ad-Dabbi shine ya ruwaici wannan hadisin. Wa qad qala lahu Yusuf ibn Khalid as-Simti as-Samti afwan, hadha alladhi tarwihi akulluhu sami'tahu am ba'dahu? Yace masa wai wannan hadisin da kake ruwaita ɗin nan, da Allah dukan shi ne kaji ko sashin shi ne? Faqal bal ba'dahu sami'tuhu wa ba'dahu aqisu alayhi. Yace a ba duka ne na ji ba, wani daga ciki na ji ne, wani daga ciki kuma sai na dan yi kiyasi. Faqal, sai ya ce masa kai, irwi lana ma sami'ta wada'aka ma kista fa ana alamu bil qiyas minka. Yace ka faɗa mana riwaya me kaji a wajen malam, faɗa mana shi, ka bar wannan kiyasin naka, domin ni na fi ka sanin kiyasi, ni sai in yi kiyasin yadda nake so. Wa man kana hadha sha'nuhu fala yustadallu bi riwayatihi li ihtimali an yakuna min ra'yihi. Duk wanda yake da hali irin wannan, to ba za a amsa hadisin sa ba domin yana ƙara hadisi a cikin abin nan. Wal jawabu inda al-hanafiyyati anna al-hadith fihi tasrihun bi annahu min qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa fi hadith Abi Ayyuba qala qultu ya Rasul Allah ayusallamu fihinna? Qala la. Wa ma'a hadha at-tasrih la yuhtamal an yakuna ra'yan. Malaman Hanafiya ne ba su haƙura ba, suka ƙara da cewa ai wannan hadisin akwai tasrih bis sama, ai yayi bayani, akwai riwayan da ta zo yayi tasrihi, ya bayyana cewa lalle ya ji wannan abin ne daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To in kuma akwai tasrihi da sama, shikenan wannan abin ya ƙara ƙarfi, ya zama babu hanyar da za a yi itirazi akan wannan hadisi. Ina ganin za mu iya tsayawa nan, ma karanta ci gaban a karatu na gaba insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.